Littafin Matan Alhazai kashi na 7. Haka yake ƙoƙari damuwansa ya shiga, damuwansa ya shiga, sai ya tura, sai ya ji shi gangama. Alhaji Ashiru abin duniya sun taru sun yi masa yawa. Shi fa in ba shigan yarinyar nan yayi ba, hankalin shi ba kwanciya zai yi ba saboda ta ba shi wahala sosai. Ya kashe mata kuɗi ba kaɗan ba, wajen miliyan 10 ta ci a hannunsa, amma da yanzu bai samu ya yi amfani da ita ko sau ɗaya ba. Shi yasa yanzu ya ce shi gaskiya ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya san hanya dubu da yadda za a yi ya samu ya kwashi romonta, ya sha raɓanta. Shi yasa ya dinga tura mata zalmalulunsa har Allah ya ba shi sa'a ya ɗan fara shiga. Ai wani kyakkyawan gwatso da ya buga mata, ai a take kawai ya ji ya samu hanya, kawai ya kunna kai kawai. Sai da ya tabbatar zalmalulunsa ta kai har rabi, har ta ɗan fi rabi ma da shiga. Kawai ya ci gaba da tura mata shi yana ƙara mata gwatso. Haka Zakiya ta sa ihu. Ta sa ihu sosai tana magiyan ya ɗaga ta, amma ina, ai haka ya ci gaba da aika mata saƙonni kala kala, sinƙi sinƙi. Haka yake danna mata sosai. Ta yi ihu, ta yi magiya, ta yi ina, har ta haƙura ta ba da haɗin kai, ta ba da kai bori ya hau. He wani shi tana wani shishiɗa, "Wayyo Allah na, kash ash, wayyo Allah na, wayyo zai kashe ni, wallahi wannan zai kashe ni, zai min illa, wayyo Allah na." Ta faɗi wannan, ta faɗi wancan. Shi kuma Alhaji Ashiru ina ko a jikinsa, saboda tunda ya samu abin da yake so, me ruwansa da wani ihunta ko wani abun nan nata. Haka yake buga mata gwatso, haka yake kaɗa ta, ƙara ware cinyoyinta yayi yadda zai samu ya shiga da kyau. Kuma hakan aka yi, ya shiga sosai yadda yake so, ya dinga bule a ƙasanta, ya dinga bule, ya dinga buga mata wutsiya, ya dinga buga mata gwatso. Haka in ya kara mata gwatso sai wutsiyansa ta je shi har ƙwaƙwalwanta, har ƙasanta ji ta yi tamkar barkono aka zuba mata a gabanta yadda yake buga mata gwatso. Haka sai da ya yi iya mai isarsa kafin nan daga bisani kuma ya haƙura ya ce kar ta mutu kuma aiki ya zo kuma ya kwana aiki ya zama biyu. Sannan ya ɗaga ta yana mai da numfashi. A hankali ya dafa kanta yake sa mata albarkar cewa ya gode sosai, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya ta. Yanzu kan ba mota ba, inda akwai abin da ya fi mota ma, Zakiya na miki alƙawarin cewa don saya miki saboda kin bani farin ciki. Wannan kenan. Umar da antinsa kuma bayan sun yi wanka sun zauna sun ci abinci a dining table. Haka daga su fa sai ɗan gajeren wando suka zauna a dining table suka ci abincinsu. Bayan sun gama cin abinci kenan, antinsa ta ce, "To ya kamata a yanzu kan, ke kan ba kya ɗan haƙura ne, ki yi haƙuri mana. Ki yi haƙuri mana zuwa wani ɗan lokaci kaɗan. Me a ciki ne? Ke wallahi kin fiye zalama." "Wallahi ba zalama ba ne, kai ma ka san yanayin abubuwan ne sai a hankali." "Shi kenan na ji, tashi mu je. Dan na san in ba zuwa muka yi kika je ni a kan ruwan cikin ki ba. Gaba ɗaya ba wani fahimtar abin da nake faɗa za ki yi ba. Sannan kuma ko da ace mun fara ma, bai wuce fa na yi awa 2 ba. Gaba ɗaya kawai da aka ce mai kin gaji, an ɗaga ki a waye waye. Ni kuma har ga Allah a lokacin ne nake jin ki a raina. To ba sai ka yi haƙuri ba? Ai ka yi haƙuri ai ya za a yi? Dama shi rayuwa duk abin da mutum ya nema ne yake samu. Ai ba haka ba ne. Kaga kai ma sai ka yi haƙuri." "Shi kenan, na ji, na yi haƙurin ɗin. Ya na iya tun da an riga da an fi ƙarfina." "Wallahi ba haka ba ne. Kai ma ka san ba wani fin ƙarfin nan. Kawai dai kai ɗin ne sai a hankali." "A'a, yanzu kam ba gashi kina min complaint ba. Me ya rage? Ai dole na yi haƙuri in bi ki a inda kike so. Na isa in ce ba zan bi ki ba? Ai ban isa ba. Ni dai wallahi kar kai dai wallahi kar ka min fassara. Ban ce ka fassara ni ta wani hanyoyi ba. Ni ma ai ban fassara ki ba. Kawai dai na gaya miki abun da halinki yake yiwuwa ne." "Kai wallahi kai dai ni dai me? Da Allah mu wuce. Amma kina wani surutu. Goye ni? Wai na isa in goye ka? Ai wallahi in na goye ka a nan zan faɗi." Jawo ta yayi ya sunkuyar da ita ya hau bayan ta ya ce mu tafi. Ta ce, "Wayyo wayyo wallahi zan faɗi." Ai kuwa haka ta yi taga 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 ta zo za ta faɗi yayi tsalle ya dira shi kuma ɗaga ta sama. Ya saɓa ta a kafaɗansa ya ce, "To gashi ni kuma na ɗauke ki." Ta ce, "To dama ni da kai ai ba ɗaya ba ne. Kai namiji ne." "Okay.
Wato shi namiji kenan, shi kenan bai da rai kenan. Ni dai ba haka nake nufi ba. Kada ka canza min magana na. Allah sarki. Bayan ya ɗaga ta sosai, ya je ya ajiye ta a kan gado, ya miƙar da ita, ya zare mata wannan dogon rigar nata. Haka yake kallon ilahirin dukiyar fulaninta da suka cika mata ƙirji tamkar suna damunta. Hannunsa ya kai ya ɗora a kan nonuwanta ya ce, yanzu wannan abun ɗin baya damun ki? Baya damuna mana. Me ko zai dame ni? Ni baya damuna. Ke dai ki faɗa gaskiya dai na ɗaure. Wallahi ba haka ba ne. Allah baya damuna. Shikenan. Ba komai. Tunda kin ce haka. Kin ga ai ni ban isa in ce lalle yana damun ki ba. Allah baya damuna yanzu kan to me in gaya miki? Na ce ki rantse min ne. Baka ce in rantse maka ba. To kuma me a ciki kuma na cewa wani abun nan. Allah ya ba da sa'a. Ni wallahi gaba ɗaya kai ba sai ka tarkata ma mutum abu kamar kana zargin shi ne. To ba haka ba ne. Bakinsa ya haɗe da nata saboda har ta buɗe baki za ta ƙara wani magana. Ya haɗe bakinsu waje ɗaya da nata yana mulmulawa yana tsotsa yana cewa kai. Hai, haka dai ne faɗan magana amma da yake ya haɗe bakinsu waje ɗaya ya hana ta cewa ko da ƙalashe. ‘Yan mata na, me ya faru? A'a ba komai. Kawai dai ina so in kalle ki ne haka. Haka yake ƙura mata namiji yana ganin ta. Sannan bakinsu kuma yana haɗe a waje ɗaya yana mulmula mata bakinta. Sannan kuma jikinsu yana gogan juna. A hankali ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ci gaba da wasa da shi a kan ɗan dabinonta yana ɗan mulmulawa yana ɗan shashafawa. Tana jin wani kalan daɗi ne wanda yake ƙaruwa a ƙasanta. Sannan tana wani limshe idanuwanta tana cewa kai wallahi Umar kai ba. Wallahi Umar yanzu in ba wai dan na san ka ba. Wallahi sai in ce dama wannan harkar ɗin aikinka ne. Kawai dai kana yin basaja ne. Amma da yake na san ka ne, na san cewa ba aikinka ba ne. Kawai dai ni ce nake son abun ne. Shi yasa kake min abun da nake da buƙata. To ya za ayi antina idan ban yi miki ba wane ne zan yi mama? So ko ke fa? Haka yake wasa da wajen ɗin yake ɗan mamulawa yake ɗan jujjuyawa wannan kenan. Gefen Hajiya Batul kuwa, Hajiya Batul abun duniya gaba ɗaya ya taru ya yi mata yawa. Ta rasa ya za yi saboda ta kira mijinta ya kai miss call nawa amma bai ɗauka ba. Ta yi kiran duniyan nan bai ɗauka ba. Haka take saƙe-saƙe a cikin ranta. Anya Alhaji kuwa lafiya ina ta kiran layin shi baya ɗauka. Ita dai ta kira ta kira har ta gaji amma bai ɗauka ba. Gefen Alhaji nata kuwa yana nan shi da ‘yar amanansa wato Surayya kenan. Bayan sun je gidan gonansa ya ajiye ta, ya je ya siyo mata kayan maƙulashe ya dawo ya ajiye musu. Suna cikin ci kenan bayan sun gama ci. A hankali ya taso ya ce to mu je muyi wanka ko mu je muyi brush kuma saboda kin san yanayin jiki sai a hankali. Ta ce to Daddy in zan yi wanka ma sai in je da kai? Ha to me a ciki? Ni ai mahaifinki ne. Yanzu kina ga akwai abun da za ki iya ɓoye min ne? Ni kar ki manta fa ni ne fa na raine ki. Eh na shina Daddy kai ne ka raine ni. To amma yanzu kuma ka san ai haramun ne ka kalla min tsiraici na saboda na riga na girma na balaga. To ikon Allah yau wai ya ce za ta gwada ma mahaifinta abin da zai mata. Daddy ba wai haka ba ne. Ba haka nake nufi ba. Ya kamata ka fahimci manufata. Ni ba abin da zan fahimta. Kama ta yayi ya ɗaga ta tana wutsul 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 har ya kai ta bayan gida ko in ce toilet ya je ya ajiye ta. A hankali ya zo zai taɓa ta ta ce Daddy me haka? Me haka? Tana ja da baya har ta je ƙarshen bangon bangidan ɗin. Ya matso ya haɗa jikinta da nashi ya manna ta ya ɗan matse ta ta ce wayyo Allah na wayyo. Jikinsu na haɗuwa kuwa ta ji wani shocking. Ta ji wani zui a jikinta. A hankali ya manna bakinsa da nata ya ce wannan bakin ya fiye surutu da yawa. Me yake ci ne haka yake wannan surutun ɗin? Ita dai Surayya tana dai jin abubuwan ɗin kamar wani alaye ne ko a'a abun ɗin a mafarki ne. Ta dai rasa gane ya aka yi haka. Ita dai ta rasa ya aka yi hakan ta faru.
Amma a hankali take ɗan so ta tabbatar da abun da idanuwanta suke kalle mata. Hannu ya ɗauka ya ɗan ja mata riganta, ya ɗan cire mata shi, ya ajiye shi a gefe. Sannan daga ita kuma sai rigan nono. Sannan siketin jikinta shi ma ja yayi ya zare mata shi ya ajiye a gefe. Abun da ya bayyana iya fanti ne kaɗai a jikinta. Shi ma fantin hannunsa ya kai dai cire. Ta sauri ta saurin kaucewa ya kama jikin gini. Me haka? Ai sura ya kai mata kawai ya riƙe ta. Ya sa hannun shi ya zare fantin ma ya yadda shi. Ɗan ƙaramin rigan da yake kan nononta shi ma ya zare ya yar. Ya zamana kawai ta fita a tsarinta kawai tsirara kuma haihuwan uwarta. Ita dai mamaki gaba ɗaya ya taru ya kama ta saboda yadda ta ga gaba ɗaya yanayin mahaifin nata ya sauya. Ita dai gaba ɗaya tana ta tunanin cewa to yanzu ya aka yi haka? Yanzu me yake faruwa? Me ya faru da mahaifinta yake mata wannan abubuwan ɗin? Sannan ya aka yi haka yake mata wannan abubuwan? Ita dai abubuwa sun taru sun yi mata yawa. Kuma ita tsoro ma ya bata saboda dukkan wani yanayin shi ya canja. Dukkan yanayin halayensa da wani yanayin abun nashi gaba ɗaya ya sauya. Tana gani fa idan ta ce za ta hana shi kanta, anya ba zai iya mata wulaƙanci ba kuwa ko ma ya kashe ta. Don gaba ɗaya haka zuciyarta yake bata wannan saƙe-saƙen ɗin. Ni kuma na ce ɗan Bello kamar kin canka. Dan nima inda na kalla gaba ɗaya ya rikicen nan zai iya ayyana ma kisan kai ɗin. A hankali bakinta ya fara ɓari za ta yi magana, amma duba da ta ga yanayin yadda ranshi ya ɓaci. Haka ta haƙura bata iya cewa komai ba. Ta yi shiru abunta kawai tana mai da numfashi. A hankali ta ci gaba da biye masa, ita ma tana rama masa abin da yake mata. Wato kenan tana ba shi martani. In ya kamo ta ta kamo shi. Haka ta ɗauki hannunta bata ma shina ba ta ɗora shi a kan zarmalolonsa. Ai kuwa already ya riga ya tashi ya yi gallin gal. Sai harbin iska yake yi. A hankali ta kalla idonsa, ta kalla ya mata wani murmushi ya ce, "Yauwa to ko ke fa ƴata, ƴata ta kaina a sai dai zaki iya min abin da nake da buƙata." Ita dai bata fahimci me yake nufi ba amma kuma bata sake zalmalolonsa ba saboda abun ya burge ta. Ta ji abun sosai a hannunta ya burge ta saboda yadda yake motsi da kuma yadda ya cika mata hannunta. Ta ce, "Daddy, Daddy, gaskiya wannan abun ɗin akwai daɗin riƙewa." Ya ce, "To ko ke fa, amma da kina so ki mama kanki baƙin ciki." Ta ce, "Wallahi kuwa Daddy." Allah sarki, wannan kenan. Gefen Hajiya Kairat kuwa da Alhaji Tahir. Bayan ya dawo daga ofis kenan, bayan yana zaune kenan a ofis, ya ji an yi sallama, aka ce ana sallama ranka ya daɗe. Ya ce, "Wane ne?" Wata mata ce wai sunanta Hajiya Kairat. "Okay, okay, to ba damuwa. A ce mata ta shigo ko? Okay, to shikenan ba damuwa ranka ya daɗe." Haka Hajiya Kairat ta shigo, ta sha wani wanka sosai. Kana ganin da ka san cewa wannan gogaggiyar 'yar duniya ce. Ta shigo tana taku sosai, tana wani tafiya da wani takalmi mai ƙwasar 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 ƙwasar. Ta zo ta zauna a kan cinya Alhaji Tahir ta ce, "Ranka ya daɗe, barka da aiki." Ajiyan zuciya ya sauke saboda yadda yake jin ƙamshin turarenta ya ce, "Yauwa Hajjaju Makkatuna, sannun ki da zuwa. Amma daga zuwa kuma sai zama a kan cinya na. Kai ma ka san babu inda zan iya zama in ba a kan cinyanka ba." Gaskiya ne. Wallahi in kina abu tamkar wata ƙaramar yarinya. Dama fa ai yarinyan ce. Ko an ce maka ni tsohuwa ce? A'a, ni na isa in ce uwar sarki bazawara ne? Ai sai dai in ce mijinta ya rasu. Ka ji ka da wani karin Hausa. Ai wallahi in dai ta rasu kan ta rasu ne. To shikenan duk ba wannan ba. Ta ce, "Ya aka yi ne?" Wallahi lafiya ƙalau fa. Ka san na yi missing naka? Ni ma na yi missing naki sosai ai. Allah, Allah kuwa ni ma na yi missing naki da yawa fa. Da yawa da yawa na yi missing naki. Kai wallahi kai ma Allah da gaske ne. To shikenan. Allah ya sa dai har ranka kake cewa ka yi missing ɗina da gaske. Wallahi seriously kuwa na gaya miki Allah. Da gaske ne sosai Allah na gaya miki na yi missing naki over. To shikenan. In ma ka yi missing ɗina dan kalla yanayin yadda za ka tarairaye ni, za ka bani kulawa. To shikenan, me kike so na yi miki? Everything I need. Shikenan ba komai. A hankali ta ɗauki hannunta ta ɗan Zare masa lawurjan wandonsa, dama a zargiya ne. Ta zare ta ɗan ja shi, tana ja ko ya ji wando ya yi sako-sako a jikin shi. Yana ganin hannunta, a hankali ta ɗauki hannunsa ta tura a cikin boxer ɗinsa. Shi ma ta ja shi ta tura ɗayan ma ta ƙara turawa. Aiko hannunta kawai ya je kan zarmalononsa wanda already yana nan dama yana shirin harbawa. Aiko sai jin shi ta yi kuwa ya yi bal yawan ɗagowa. Ta riƙe shi, ta riƙe shi hannunta ta ce, "Wow, wannan abun ba ƙaramin burge ni yake yi ba. Ki bari kawai. Ai ni ma wannan shine taƙamana. Sannan kuma ni ma duk wani kuran da nake miki ai wannan shine. In babu wannan na san cewa ba za ki zo gare ni ba. Haba Alhaji, me na faɗan haka? Bayan ka san cewa ina tare da kai tun muna mutunci da kai har muka dawo muna mu'amala da kai. To amma na san dai wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abun da ya sa kike kula ni ai." Alhaji kenan, don Allah mu bar maganan nan. To shi kenan tun da kin ce a bari babu damuwa an bari. A hankali ta haɗa bakinsa da nashi da nata tana tsotsa tana wani tura masa harcenta a bakin shi tana tsotsewa. Ya ce, "Kai, inda kike burge ni akwai salo kala kala. Allah kuwa salonki baya ƙarewa. To ya za a yi? Ai zama da kai ne. Ka san an ce Hausawa sun ce wai zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai. Haka ne ko? Allah kuwa. To gaskiya ne." Wannan kenan. Gefen Alhaji Hamisu kuwa, Alhaji Hamisu da shi da bebinsa yau fa take yau shekaransu kenan ɗaya da haɗuwa. Shi ya sa ya shirya mata abubuwan tsaraba wanda zai kawo mata. Dama already tana nan a hotel ya ajiye ta, tana nan zaman jiran zuwansa. Ai ko haka aka yi, cefane sosai ya haɗa mata wanda duk wanda ya gani ya san cewa wanda ake ji da shi ne za a haɗa masa wannan shopping ɗin. Bayan ya haɗa mata sosai yana hanyar zuwa kenan ya ci karo da wata cika, wata baby wanda kallo ɗaya mutum zai mata ya ji cewa ta tafi da imaninsa gaba ɗaya. A hankali Alhaji Hamisu yake mata kallon ƙurilla. Ai ya kasa haƙuri. Ya je ya tare ta ya ce, "'Yan mata sannun ki dai." Ta ce, "Yauwa sannun ka dai Alhaji. Ya gida lafiya ƙalau. Ya ina zuwa haka ne?" Ta ce, "Wallahi Alhaji ina so in je nan ne." "Nan ina? Bayi da suna ne?" To ina da suna mana. Kawai dai ina sauri ne. "To me zai hana in miki lift?" "A'a, ka yi haƙuri ka tafi abunka. Na yafe maka saboda ba na so in takura maka." "Ni ce miki za ki takura mini?" "A'a, kawai dai to ai na san cewa dai kana da wajen zuwa. Ba zai yiwu ace iya aikina kawai za ka yi ba. Na san cewa kana da uzurinka." "Uzurina bai kai naki ba saboda ni yanzu uzurina duk ya zama mara amfani. Kawai damuwana shine na miki uzurinki." Alhaji kenan, irin wannan daɗin bakin naka shi kenan mu je. Haka ta shigo motarsa. Ya tayar musu da mota suna tafiya suna taɗi sosai cikin so da kulawa. A hankali a hankali ta ce, "Yanzu ina muka nufa?" Ya ce, "Ai wannan yana daga gare ki. Duk inda kika ce shi kenan." Ta ce, "Shi ba damuwa yanzu dai na baka gari. Ina za mu je?" "Shi kenan mu je hotel." "Wow, gaskiya ne. Na gode sosai." Ai ba su zame ko ina ba sai hotel ɗin da ya ajiye bebinsa. A wannan hotel ɗin ya kai ta. Yana zuwa ko ya kama musu ɗaki amma a sama. Ita kuma dama already tana ƙasa ne. Ita kuma a sama ya kama mata ɗaki. Ya ce, "Wow." Haka ya biya kuɗin ɗakin ɗin suka haura. Suna haurawa ko aka ba su key suka haura. Suna haurawa babu wata watan nan suna tura ƙofa kenan suka shiga. Suna shiga ya ce, "Wow, wannan irin ƙira nakin nan gaskiya ne. Kalla fa wasu tantsa-tantsan nonuwan ki fa yanda suka wani cika miki ƙirji." Ta ce, "Alhaji kenan. Gashi kuma har yanzu ban san sunanki ba." Ya ce, "Sunana ai mai sauƙi ne. Zaki shina ne idan na ji hannuna akan wannan albarkacin ƙirjin naki." Ta ce, "To yanzu kan ai ya riga ya zama naka tunda mun riga mun shirya kanmu. Za ka iya taɓawa wannan fili domin ka." A hankali ya matso ya manna ta da jikin kujera mai ɗaya ta zauna. Hannunsa ya ɗora a kan riganta ya ce, "Wow, abun ma na cikin riga amma duk da haka yana da laushi. Irin wannan laushi ai sai ya sa in zauce." Alhaji kenan. Ya ce, "Sunana Alhaji Hamisu, ke fa?" Ta ce, "Sunana Kairiya." "Kairiya gaskiya ne. Irin wannan suna ka mai daɗi. Ai bai kai sunanka daɗi ba." "A gaskiya ne wannan kam ma ai yafi sunana daɗi."
Haka ne ka ce, ba haka na ce ba, ai abin da yake in faɗa. To, Allah ya sa haka ne. Allah sarki, duka duka ne ma naku Ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai sosai masoya Taskar Ɗan Bello. Don Allah kada a manta da mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawar.